Bainakum mawaddatan wa rahma. Allah bai sanya ƙauna a tsakaninku da kuma jin tausayi. Mawadda sai aka ba ce alhubbu ba, sai aka ce alwuddu. Ƙauna, ba ce so ba. Me yasa aka ce alwuddu so, ai ƙauna? Suka ce shi so in akwai abun da ke ja a so, bayan abun ya kau son zai kau. Amma shi kuma ƙauna yana tattare ne da tausayi. Sai Allah ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin al'amari na shar'anta aure akwai aya, akwai abun lura, liqaumin, ga mutane kadai, alladhina yatafakkaruna, ga mutanen da suke tintintini cikin ayoyin Allah. Sannan malamai suka ce shi aure da hisnun, garkuwa ne. Babu abin da ke ba ma ɗan adam safeguard, kariya daga fadawa alfasha, karamar alfasha ko babbar alfasha, kamar aure. Suka ce abu na uku ko abu na gaba, himal mujtami' min waladi zina. Aure ne ke kare al'umma daga samuwan adadin 'ya'yan zina a cikin al'ummar. Aure na sa al'ummar a rage samun 'ya'yan zina a cikin waɗannan mutanen. Da lokacin da aka ce auren ya yi ƙaranci a cikin mutane ko babu shi a cikin mutane, to a lokacin kuma za a dinka samun alfasha ta yawaita a cikin mutane, a dinka samun 'ya'yan da ba su da iyaye. Suka ce na daga cikin fawaidu zawaj himal mujtami' min ikhtilat ansab, tsare nasaba daga cakuɗe ɗeniya. Wannan ɗan da aka haife shi ba ta hanyar aure ba, yanzu bai san wane ne babban shi ba, bai zai iya nuna wane ya ce babana ba ne ba, bai zai nuna wacce ya ce kakansa ba ne, ba shi da babbanu. An samu cakuɗar nasaba. Me yasa? Saboda rashin aure. Suka ce aure ne ke sa a samu tsabtatacciyar nasaba. Mutum ya bugi a ƙirji, ya yi alfahari, ya nuna wane wane shine wane na, ya nuna wane ya ce ga babana nan. Suka ce in babu aure babu wannan. Sannan suka ce na daga cikin fawa'id na aure shine mutum ya yi tarayya fi takthiri sawadul muslimin, wajen ƙara adadin al'ummar musulmi, ya ƙara wa musulmai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da kuma malaman hadisi da suka rawaito hadisin. Annabi yake cewa tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul anbiya, wa fi riwaya mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Ku yi aure, ku auri mata masu iya soyayya, waɗanda suke masu aihuwa, zan yi alfahari da adadin yawan ku ranar tashin alkiyama. Suka ce na daga cikin fawa'id na aure shine alwalad, samun ɗa. Samun ɗa. Annabin Allah, ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Zakariya, yana addu'a yake cewa rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Allah, ina roƙonka ka bani zuriya wacce take tayyiba, tsaftatacciyar zuriya. Ya Allah, lalle kai mai sauraron addu'a ne. Ashe annabi ma yana addu'an Allah madaukakin sarki ya bashi magaji. Haka nan kuma Allah ya hakaito mana cin Alƙur'ani godiya da Annabi Ibrahim yake yi, an bashi din ba bashi. Malamai suka ce ya kai shekara 120 bai aihu ba, da matarsa bakarariya da ta kai shekara 90 da wani abu ta aihu ba. Allah ya musu albishir da ɗa. Bayan sun aihu sai yake godiya ma Allah madaukakin sarki akan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya bashi Annabi Ismail da kuma Annabi Ibrahim. Daga ƙarshe yake cewa ya Allah, lalle kai sami'u du'a, mai amsa addu'a ne shi ma. Shi yasa malamai suka ce fal waladu idza rubbi al khairi kana salihan wa mirathan li abihi ba'da wafati. Da Idan an tarbiyyantar da shi, an ɗaura shi akan nagartacciyar tafarki, an ba shi tarbiyya tasfiya, tacacciyar tarbiyya, tarbiyya islamiyya na musulunci, suka ce wannan ɗan zai zamo kamar zai zame ma uban bayan rasuwan uban miras ne, kamar wani abu ne da uban ya ajiye, ya dasa shi, ya yi tagarisin shi, wanda uban zai dinga girba sa yana cikin kabari kafin ma je ranar tashin alkiyama, ba da wafati, bayan ya rasu. Shi yasa mutum yana nan a cikin kabari yana kwance, zai ga irin waɗannan alheran suna shigowa, ya rasa me yayi, sai a ce ɗan da kabari ne maka alheri bayan kai, addu'a sa ne, addu'a kai yayi, wani aikin alheri yayi, wakafi ya maka, me yayi? Wallahi ko loman to ya ɗauka ya bayar, ya ce ya Allah, na yi wakafin wannan loman to, Allah ka kai wa babana, na sadaukar da ladan wa babana, wallahi sai an kai. Malamai suka ce yadda mutum yake jin credit alert na kuɗi, suka ce haka zai ladan zai iso gare shi, a gaya mishi, a sanar da shi, wane ne cikin 'ya'yanka wanda bai yi aure ba, bai aihu mata, yana zai samu wannan alherin? Babu. Amma Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi, idza mata Ibnu adam, wa fi riwaya idza mata al-insan, idan dan adam ya rasu, in qata amaluhu illa min thalathin, dukkanin ayyukansa da yake yi, na alheri ne, na sharri ne, duk sun katse. Annabi ce na alheri ne sai dai abubuwa guda uku. Na farko sai ce sadakatun jariyatin, sadaka wacce take mai gudana, masallaci, gina makaranta, dasa bishiya, wane ya gina kaza, wane ya si kaza, wane ya shimfiɗa kaza. Ai mu ma din Allah madaukakin sarki bai hana mu abin da za mu yi irin waɗannan sadakatun jariya ba. Wallahi kuma bishiya mutum ya dasa a ƙofar gidan shi sadakatun jariya ne. Baka san waye su wane ne daga cikin bayin Allah waɗanda za su zo su amfana da wannan bishiyar ba. Su yi addu'a ba su yi addu'a ba, Allah ya gani, kuma Allah zai baka ladan wannan abin da suka yi, ladan inuwa da suka sha. Sai annabi ya ce na biyu, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana da shi. Malam Usaimin a cikin al'ilm ya ce idan ka karantar da wane, wane ya karantar da wane, ya ce sara laka rajulaini, kana ladan mutum biyu. Shi ma wane ya karantar da wane, haka ladan zai dinga bibiya har ranar da kiyama za ta tsaya. Sai annabi ya ce na uku, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa na gari da yake mu iyaye addu'a bayan babu su. Ashe ɗa kenan sai ya zamanto ɗa na gari. Ɗan ba kowane ɗa ba ne zai zamanto wadda watakila zai zame maka alheri bayan ba kai. Sannan malamai suka ce mujahadatun nafsu bir ri'aya lizawj, akwai koyan iya shugabanci, iya jagoranci. Yasa malamai suka ce mace tana da gabobin hankali gabobi guda biyu ne, gaba uku. Gaba na farko lokacin da ta balaga, idan ba ta yi hankali ba. Gaba na biyu shine idan ta yi aure. Gaba na uku shine idan ta yi mata hankali. Suka ce da wuya wannan ta yi hankali, abu ne mai matuƙar wahala ta yi hankali. Suka ce namiji kuma yana da gaba guda biyu ne: akwai koyon shugabanci, koyon iya jagoranci, koyon tattali. Yanzu wanda yake mai aure da marar aure, tattalinsu daban ne, tasarrufinsu wajen kashe kudinsu daban ne. Wannan in zai kashe ba shi da damuwa, wannan in zai cire zai kashe sai ya yi tunanin magi ya yi low, kaza ya yi low, da bukatan ya ƙara kaza, ko in ya kashe to kaza kuma fa ai ya kai ya magance mashi ya kaza. Tunanin daban ne, tattalin daban ne, komi din daban ne. Wanda suka ce fa'ida ne daga cikin fawa'idul zawaj. Suka ce na daga cikin abubuwa da malamai suka dinga cirowa dangane da abin da ake ce ma hukukun zaujiya, hakkoki tsakanin ma'aurata guda biyu. Farko dai Allah madaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, mutum ya mu'amalanci iyalansa, Mata a mu'amala da su da kyautatawa. Yadda kake so a kyautata ma cikin magana, ka kyautata mata da magana mai daɗi. Yadda kake son kyautatawa cikin aiki, kai ma ka kyautata mata. Allah ya ci gaba da cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya yin adalci tsakanin mata ba ko da kun so hakan, ko da kun yi kwaɗayin hakan. Wato abin da ake nufin daidaito tsakanin soyayya, mata biyu ne, mutum ya ajiye ko uku ko huɗu, ba zai iya daidaita soyayyar su su biyun ba a cikin zuciyar shi. Dole ji ya fi son ɗaya, amma kuma shari'a sai ta ce a'a, kuma kada ya bayyana. Wala tamilu fala tamilu kullal maili, kada mutum ya zamanto ya karkata karkata na gaba ɗaya ɓangaren guda ɗaya. Fata zaruha kal mu'allaka, mutum ya bata ita ba sakekkiya ita ba mai aure ba. Malamai suka ce hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Abu Huraira ya ruwaito daga malaminsa, manzon Allah yake cewa istausu bin nisa'i khaira, ko mu'amalanci mata da kyautatawa. Sai manzon Allah ya ce fa innal mar'a, domin ita mace an halicce ta ne daga ƙashin hakarkare wadda yake na gefen hagu na sama. Nabi ya ce idan mutum ya matsa, fa in zahabat tuqimaha kasarata, idan mutum ya matsa sai ya daidaita ta, sai ta masa abun da yake so, sai ta tafi a irin tsarin da ya ga dama, sai annabi ce kasarta ha, sai dai ka karya ta, amma ba za ta tafi akan haka ba. Wato ka ce sai ka miƙar da ƙashin da yake a haka, sai ka miƙar da shi haka, sai dai ka karya shi, ba zai taɓa miƙewa ba. To haka ita ma mace, ka zauna ta ita da alherinta, kurakuran ka yi haƙuri, ka gane cewa ibada kake yi. Idan ka gane cewa zaman zaman addini ne, zaman zaman ibada ne, to sai ka yi haƙurin. Amma in ka gaza gane cewa ibada kake yi, addini ne zaman auren, to wallahi mutum ba zai yi haƙuri ba. Sannan malamai suka ce an samu daga Mu'awiyata yake cewa ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ma haqqu zawjatu ahadina alai, me hakkin matar ɗayanmu a kansa, menene hakkin matar ɗayanmu a kan shi? Sai manzon Allah ya ce an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita in kai kaci, wa taksuha idza tasaita, ka tufatantar da ita kai ma in kai tufa. Taru da yawa sai zaka ga mutum zai yi ƙoƙari ya kyautata ma kansa, ya tufa mai kyau. Wani ko zanin da ake cewa zanin tashin azumi ma baya yi. Wani daga haihuwa sai haihuwa, amma shi kuma akalla shekara zai iya ɗinki biyu, uku, sama da uku ma, amma matar ya mata guda ɗaya. Wani ma wallahi ɗayan baya yi. Nawa za ka samu babu laruri, haka kawai ga gidan shi ya kai musu, watakila matar ɗaya ne, biyu ne, da yaya ne ba yaya, ya kai ya aje ya ajiye irin abin da ya ga dama za su ci, ya fita waje ya je ci abin da ya ga dama ya ci shi. Sai annabi yake cewa hakkinta ne a kanka an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita in kai ka ci, ka ciyar da ita gwargwadon abin da kai kake ci. Sai annabi yake cewa duk abin da ya faru, wala tadribul wajha, kakka ɗauke ta fiska. Da Allah ya ce wadribuhunna, idan sun yi din a dake su, aka kawo matakan fa'izuhunna wajiruhunna wadribuhunna din da aka kawo a jere, idan za a yi dukan kuma sai annabi ce banda duka a fiska. Sai ce wala tuqabbih, kada ka kushe ta. A duniya babu abin da mace ta tsana ka ba ce a kushe ta. Mummuna, kazama, baƙauya, mara wayo, mashirmaciya, da irin kalmomi na kushe. Annabi ya ce wala fala tuqabbih, kada ka kushe ta. Wala tuhajir, wala tahjir, ko wala tuhajir illa fil bait. Idan mutum zai hijira, zai kaurace, Abinda ya kai a ƙaurace ɗin, sai Annabi ce idan zai ƙaurace kuma kada ƙaurace ya zama to an fita daga cikin gida, watakila daga gado ya sauko ƙasa, daga ƙasan ko ya koma falo. Annabi ce banda dai ƙaurace mutum ya bar cikin gida. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan wa khiyarukum khiyarukum lin nisa'ihim. Annabi ya ce mafi cikan mu'minai, mafi cikar kamala cikin mu'minai, sai Annabi ya ce wanda ya fi su kyawawan ɗabi'u. Wa ya fi kyawawan ɗabi'u da ɗabi'u masu kyau? Ya ce zaɓaɓɓe cikin zaɓaɓɓun cikinku, zaɓaɓɓu cikin ku masu imani, sai Annabi ce su ne zaɓaɓɓu cikin iyalansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce la tadribu ima Allahi, kada ku dinga dukan bayin Allah mata. Faja Umar, sai Sayyidina Umar ya zo radiyallahu ta'ala an kala yake ce ya manzon Allah, za'irna nisa ala azwajihinna, mata sun rena mazajensu, mata suna abunda suka ga dama. Farakhasa bi darbihinna, sai Annabi ya sassauci wajen dukan mata, yace to ba laifi a doke su. Fatafa bi alin nabi sallallahu alaihi wasallam nisa'an kathir, cincirun dan mata, taron mata suka dinga kaiwa da komawa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yashkuna azwajahunna, suna kai kukan mazajensu, wane ya dake ni, ya min kaza, ni ma wane ya dake ni. Annabi ya bada dama ai dukan, kuma zai dukan yayi yawa. Wannan wancan lokacin ma kenan. Fakala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce laqad tafa bi ali Muhammadin nisa'un kathirun. Ya faɗa ci masallaci ce mata da yawa sun kai komo cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kai kuka, suna kai complain cewa maza na dukansu. Sai manzon Allah ya ce laisa ulaika bikiyarukum, waɗannan ba su bane zaɓaɓɓunku. Wato namiji mai dukan mace baya daga cikin zaɓaɓɓun mutane, baya daga cikin zaɓaɓɓun mutane, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ya jero matakan cikin suratul Nisa, da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, sai aka ce bima faddala Allahu bihi ba'dukum 'ala ba'din, sai aka ce wa bima anfaqu. Mutum bai saukar da hakkin da Allah madaukakin sarki ya saukar daura masa ba, hakkin ciyarwa, hakkin shayarwa, gurin zama, tsare mutunci, tarbiyanta, wanenenta, karantar da ita, duk ya ƙunshi tarbiyantar da ita. Duk waɗannan bai sauke hakkin ba, amma kuma yana faɗa, yana faɗa, har faɗa ma ya kai ga duka wajen neman nashi hakkin. Kuma Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf wal hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Ai matan suna da hakki na kyautata kamar yadda kuma kuke da hakki din akan su. Mutum yana so a gaya masa magana mai daɗi, yayi magana mai daɗi. Mutum yana son ya juya ta kaza, ya sarrafa ta kaza, ya mata umarni kaza, to shi ma ga abin da shari'a ta daura masa, bai yi nashi ba amma kuma yana neman na, yana bai sauke nata ba amma yana neman nashi. Wannan rashin adalci ne. Tilka idan qismatun dhiza, wani rashin adalci ne. Bai sauke nashi ba amma kuma yana ne bai sauke natan da Allah ya daura masa ba, ba ita ta daura maka nata a kanka ba, Allah ne ya daura maka kai baka sauke ba kuma kai kana claiming naka. Yanzu gashi nan dai Annabi ya lissafo sai ce ka ci yadda ita in kai ka ci. Nawa zai daura ya ba da abun da ya ga dama a ci a gidan, amma in ya fita waje ya ci abun da yake so ya ci. Kuma ya dawo ce yana da bukatan, yana sa tsammanin cewa zai samu cikakkiyar biyayya irin yadda yake tsammanin zai samu. Idan kuma ya samu ƙarancin ko rashin wannan biyayyan, nan kuma zai yi kuka da haka.
Nawa zai fita fes, ya gaye, ya tsafta, amma ya bar cikin gidan a wulakance, ba yadda suke. Shi karan kansa da zai ga ɗan shi zai gifta, baya son a ce wannan ɗan shi ne. Nawa zai ga matar za ta gifta, shi karan kansa in ya ga ɗan yana jin haka negative a nuna wannan a ce ɗan shi ne, saboda yadda shigar yake daban, yadda ɗan yake a birkice, a wulakance, cikin rashin hai'a, rashin kamala, rashin duk abin da ya kamata rashin a gani a ji daɗi. Nawa baya jin daɗi a gani a ce watakila a ce ko da daman bai kamata ba shari'a a ce ga iyalin shi ta wuce, dama ba shari'a ba ne, ba kyau haka. Zai je haka negative in an gani an nuna an ce waɗannan iyalansa ne. Saboda me? Shigansa ya yi banda nasu, abin da yake ci ya yi banda nasu. Sannan wani sa'in kuma hadisin nan da aka annabi ya ce ku yi aure mata masu aihuwa, masu iya soyayya, zan yi alfahari da ku ranar tashin alkiyama. Waɗansu irin 'ya'yan, waɗannan 'ya'yan mas'uliya ce azima thakila yawm alkiyama. Babu wani bawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istaqahu Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa da Allah zai danka masa kiwo ya mutu lokacin da Allah ya kaddara masa mutuwar shi shekara 50, 60, 70, 80, ya ha'inci kiwon, ya wulakantar da tarbiyyar waɗannan 'ya'yan, annabi ce face Allah ya haramta masa gidan aljanna. Babu wannan bawan. Kuma annabi ya sake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Malamai suka kawo, suka yi magana, suka cirato waɗansu maganganu ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, ya yi wallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Sai aka kawo ta bin nakira, ba ka ta da ma'arifa ba. Naran, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Abbas ya ce duk lokacin da ka je an ce ya yi wallazina amanu, ɗayan biyu ne: ko ka ji an ce i kai, ko ka ji an ce bari ka bari. Sai Allah ya ce ku anfusakum, ku tsare kawunan ku, ku tsamar da kawunan ku, sai ce wa ahlikum, da iyalanku. Ashe ba ƙoƙari ba ne kadai mutum ya tsare kanshi daga shiga wuta, amma ya donke da 'ya'yan shi da matan shi. Nawa zai fito ya tafi masallaci ya bar 'ya'yan shi samari a gida da 'yan mata suna zaune? Nawa zai fito ana kadkamatu sala da matan da 'ya'yan suna gindin talabishin? Nawa zai fito ya haɗu da 'ya'yan shi a ƙofar gida a majalisi suna zaune meeting point, ko ya buɗi baki ce ku je ku yi sallah, ko ya buɗi baki ce ba ku ji an yi kama ba ne, ba ku ji an kira ba ne, ya wuce kawai yana ganin in ya tsira ya tsira, wallahi bai tsira ba. Wa kullukum mas'ulun an ra'iya, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai Allah mishi tambaya akan kiwon da aka bashi ranar tashin alkiyama. Ɗa ɗaya ne, ‘ya'yan biyu ne, ‘ya'yan uku ne, matar, wallahi kowa sai ya amsa tambaya ranar tashin alkiyama. Saboda mutum mai shugabanci ne. Amma yau yaya ake? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana auren mace ce saboda abubuwa guda huɗu: saboda kyanta, saboda dukiyarta, saboda nasabarta, sai ce na huɗu saboda addininta. Sai annabi ce fadfar bi zati din taribat yadaka. Malamai suka ce tun farkon gini, tun ran gini tun ran zane, mutum wanda zai auro ya tabbata yana da jin da yakinin da ƙarfin gwiwan waccan nan da zan auro za ta iya taimako na a cikin tarbiyyantar da 'ya'yana, za ta iya taya ni in tarbiyyantar da 'ya'yana, in tsare 'ya'yana daga shiga wuta, za ta iya. Eh, shi kenan. Kana jin za ta iya, to shi kenan, wannan na daga cikin qualities na farko. Ba za ta iya ba, to shi kenan dama. Shi yasa waɗannan misalai ɗin da yawanci da yawan mutane lokacin aure ba sa la'akari da su.
Ba za ta iya ba, to shikenan bata cancanta ba. Akwai maslahan karan kanka, akwai maslahan 'ya'ya, akwai maslahan iyaye. Maslahan kai, menene sifan da mutum ya gani? Waɗansu irin sifofi ne, sifa kaza, sifa kaza, sifa kaza yake da buƙata, shikenan ta cika su. Menene abubuwan da yayin suke da buƙata? Suna da bukatan wacce take da kaza, wacce take da kaza. Menene sifa da iyayen suke da buƙata? Suna da buƙatar watakila wacce take da tarbiyyar da za ta iya daura 'ya'yansa akan wannan, za ta iya take da mutuncin da za ta ɗauki iyayen shi mutane iyaye, take da tarbiyyar da za ta mutunta iyayen shi, take da tarbiyyar da za ta ɗauki iyayen shi a matsayin iyaye ne. Amma daman ita ma alaƙar ta tun can ba ta mutunta iyayenta, ba ta ganin kiman iyayenta. Suka ce to wannan daman ai tun kusa asali ma ba matar aure ba ne. In ka auro ta to nan akwai matsala. Suka ce kana da buƙatan wacce take da alaƙa da tarbiyya na addini da karatun addini. Wai suka ce fakidu shay la yu'tihi, mutumin da bashi da ba zai ba da shi ba. Tana da background, tana da ɗan tarbiyya na addini, ta san watakila kaza da kaza, tunda yanzu ta san balon karatun addinin, to yanzu za ta ɗaura yanka kan wannan abu. Za ta ce ma yanka tashi ku yi sallah, za ta ce musu ku je ku yi karatu. In sun dawo daga makaranta za ta ce me aka karantar da ku, za ta binciki abin da aka karantar da su, amma daman ba ta da shi, to ta ina za ta yi? Suka ce masale guda uku: masalahan kanka, masalahan 'ya'ya da kuma masalahan iyaye. Su ne salasu masale da ake dubawa a lokacin aure. Amma da yawa yawanci abun yayi karanci, mutum kawai kan duba masalahan karan kansa ne a tattare da matar da zai aura. Shi yasa malaman suka ci gaba da cewa ƙarƙashin ayar Allah ya yi umarni da mutum ya tsare kanshi da iyalan shi daga faɗawa wuta. Sai Allah kawo wutan bin na kira, ba kata da marifa ba, wata irin wutar da babu wanda ya san irin ta sai Allah kenan. Sai Allah ce alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Akan wannan wutar akwai mala'iku waɗanda suke masu gallazawa ne. Ko ɗan adam aka ce mutum na wannan wane yana da gallazawa, to ba shi da daɗin shani. Balle a ce mala'ikan da aka wakilantar da shi ma mutum azaba an ce mai taglizi ne, mai gallazawa ne. Sai Allah ce shidadu, masu tsanani ne. Sai Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba ma Allah akan duk abin da ya musu umarni, kuma duk abin da aka ce su yi shi suke yi. Malamai suka ce ‘ya'ya dai amana ce wacce take mai girma, kuma abar tambaya ne mai nauyi, tambaya da take mai nauyi ranar tashin alkiyama, saboda kyauta ne na Allah madaukakin sarki. Yana ba da su ga wanda yake so ne, ya hana su ga wanda yake so. Ya habu liman ya sha'u inathan, Allah yana yin kyauta, sai ce ya kawo cewa ya habu, yana yin kyauta mata zalla ga wanda yake so. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, waɗansu in ya so ya musu kyautan mata zalla, maza zalla. Idan ya ga dama wanda yake so kuma sai ya bashi ‘ya'ya mata da maza. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah ya ce wanda na ga dama kuma sai in yi shi bakarare baya aihuwa. Am yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wasu ya ba su maza da mata ai gaure, wasu ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, sai ya shi bakarare baya aihuwa. Dan haka dai ashe kenan duk wanda Allah ya bashi ɗa, Allah ya girmama shi. Wanda Allah ya bashi ɗaya, Allah ya girmama shi. Wanda Allah ya haɗa masa nan ma girmamawa ne. Kuma wannan ɗan mas'uliya ce ranar tashin alkiyama. Akan wace irin tarbiyya ka ɗaura shi, me ka koyar da shi? Kai ne uba, ku iyaye, ku kuka koyar da shi ci, bambance masa hagu da dama, ya zai yi kaza, yi tafiya, yin dariya da duk irin waɗannan abubuwan. Wani sa'in akan samu sakaci,